Hello traders, a wannan bidiyon za mu fara karatu akan price action trading concept. Price action trading concept ne guda da ake amfani da shi a financial market, crypto, stock indices, forex market, commodities. Financial market da muke trading ɗinsu duk ana amfani da price action trading concept domin gano next move na kasuwa. Price action concept ne da ya fi mai da hankali akan key levels na kasuwa. Muna da major key levels guda biyu a kasuwa, muna da support level inda idan price ya zo yake riƙe shi, shi ya sa ake ce mai support level. Idan price ya zo yana taɓa wannan level ɗin zai tashi, idan ya zo kasuwa tana taɓa wannan level ɗin za ta miƙe sama, tana taɓawa za ta miƙe sama. Shi kuma resistance level shi ne level wanda idan kasuwa ta zo take sauka, tana taɓa shi za ta ringa sauka ƙasa, tana taɓa shi za ta sauka ƙasa. Su ne major key levels da muke amfani da su a wannan market ɗin. Shi kuma price action concept ya fi mai da hankali akan key levels na kasuwa. Idan price ya zo zai tashi kasuwar, da inda price ɗin ya zo zai sauka da kasuwa. Kafin ka fahimci support and resistance level, dole sai kana da deep understanding akan market structure. Idan baka fahimci market structure ba, na yi bidiyo a baya na understanding market structure, ka je ka kalle shi, za ka fahimci market structure sosai. Muna da market direction kala biyu ne, da trending market. Trending market shi ne market ɗin da yake tafiya up trend da kuma down trend, su ne trending market, market ɗin da suke trending, suke tafiya sosai. Sannan kuma muna da market wanda take ranging ko consolidation, ita ba trending market ba ce, market ce wadda take tafiya waje ɗaya, ta tafi equal high equal low, equal high equal low, ta tafi waje ɗaya, tai ta tafiya waje ɗaya ba tare da ta tafi wani wajen ba, shi ake kira da ranging market ko sideways. Trending market shi ne market ɗin da take tafiya up trend ko kuma take tafiya down trend. Kenan muna da direction guda uku ne: up trend, down trend da sideways. To duka wannan direction ɗin da market take moving, tana motsi ne a iya key levels. Za ta zo ta taɓa key level na support ta koma resistance, za ta zo ta taɓa key level na support na resistance ta koma support. Bari mu yi bayani akan up trending market, yanda take taɓa support level ta koma resistance. Market tana tafiya haka, idan tana tafiya tana creating higher high higher low, higher high higher low, mun san wannan market ɗin up trend ce. To a cikin up trend akwai support and resistance level. Wannan wajen da kasuwa take daka ta koma sama shi ne support level, inda kasuwa take daka ta dawo shi kuma shi ne resistance level. Price action trader duk inda ya ga kasuwa tana up trend zai ringa bin ta ne yai buying a support, yai selling a resistance, yai buying a support, yai selling a resistance. Wasu traders ɗin, musamman discipline traders, ba sa selling against direction, ba sa bin market against direction. Idan tana tafiya up trend iya buying suke yi, sai dai yai buy a support yai taking profit a resistance. Zai jira ta ƙara zuwa nan wajen sai ya ƙara buy, ba zai selling ba, saboda ba zai trading against market direction ba. Zai yi selling ne lokacin da market kawai take tafiya down trend. Sai kuma down trend market, ita ma market idan tana tafiya ƙasa haka mun san down trend ne, tana creating higher low lower low, higher low lower low. To a jikin higher low lower low ɗin nan suna bin key levels ne su ma. Wannan shi ne resistance level da market idan ta zo za ta koma ƙasa, nan kuma support level, idan ta zo ta taɓa za ta koma resistance level. Haka haka ta zo ta taɓa support level ta koma resistance, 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 ta taɓa support level ta koma resistance. Wannan shi ne yanda market take bi take respecting key levels. As price action trader za ka mai da hankali ne akan key levels ɗin. Idan market tana tafiya up trend, za ka zo ne duk lokacin da ta taɓa support level ɗin nan ka yi buying. Idan ta ƙara zuwa ta ƙara taɓa support level ɗin nan ka yi buying, ka ringa taking profit a resistance level. A resistance level za ka ringa taking profit. Sannan kuma idan market tana selling, tana down trend, za ka ringa selling ne a resistance level. Kana selling a resistance level. Duk lokacin da market ta zo ta taɓa resistance level, za ta baka confirmation candle wanda yake nuna za ta koma ƙasa, za ta yi down trend.
Confirmation candle ɗin su ne rejection candle. Za ka duba rejection candle wanda suke saukar da kasuwa, akwai hanging man, akwai shooting star, akwai bearish engulfing, bearish harami, duk ga su nan na yi course ɗinsu, na ɗora videos ɗinsu a baya tun daga part 1, part 2, part 3. Idan baka kalla ba, ka koma baya ka kalla, shi ne za ka fahimci candlestick patterns. Wannan su ne trending market guda biyu, uptrend, downtrend. Shi kuma kasuwa idan tana tafiya sideways, ga support level ɗinka, ga resistance level ɗinka. Market za ka ga ta zo ta taɓa support level ɗin nan, za ta koma resistance, za ta ƙara dawowa support, za ta koma resistance, za ta tsaya a waje ɗaya ne, shi ake kira da sideways ko ranging. Ba za ta yi trending ko ta tafi up ko ta dawo ƙasa ba. A iya wannan range ɗin za ka ga tana tafiya, ta taɓa resistance ta dawo support, ta taɓa resistance ta dawo support, ta taɓa resistance ta dawo support, ta taɓa resistance ta dawo support. Shi kuma price action trader idan ya ga haka, ya fahimci market tana tafiya ranging, to zai zo ya yi buy a support ɗin nan, ya yi selling a resistance, ya yi buy a support, ya yi selling a resistance. Ka ga kowane concept za ka yi amfani da shi, kowane strategy ne, sai ka fahimci market structure. Yana da kyau ka zauna ka samu ka fahimci market structure sosai, yanda kana shiga cikin chart za ka fahimci shin wannan market ɗin trending take ko kuma tana tafiya ranging ne. Idan baka fahimci market structure ba, kowane strategy kake amfani da shi zai ta baka wahala ne. Kowane strategy idan za a koya ma, daga farkonsa za a fara ma daga market structure ne, ka fahimci shi wannan strategy ko concept ɗin ya wanda suke amfani da shi suke kallon market. Dole sai ka fahimci direction ɗin da market take bi, sannan za ka iya applying wani concept ko strategy da za ka yi mata amfani da shi, saboda ka bi key levels ɗin yanda suke. Wannan su ne major key levels a kasuwa, support and resistance level. Sai ka fara fahimtar su kafin ka fara price action trading concept, saboda price action concept ne guda wanda ya haɗa strategies da yawa. Akwai price action chart patterns, akwai price action candlestick patterns, akwai price action support and key levels, akwai kuma how to trade trend line. Shi ma trend line concept, trend line strategy ne guda a cikin price action trading concept. Sai ka fahimci wannan abubuwan, support and resistance level. Support level sai kuma resistance level. Support level inda kasuwa take zuwa ta respecting ta yi sama. Resistance level inda kasuwa take zuwa ta respecting ta sauka. Tun daga kalmar, idan ka tashi fassara ta daga Hausa zuwa Turanci, za ka fahimci idan aka ce support ana nufin an yi supporting wani abu. Duk abin da aka yi supporting ɗinsa za ka ga to ba zai karye ba, ba zai waɗo ƙasa ba. Shi kuma duk abin da aka yi resistance ɗinsa zai dawo ƙasa. Wannan shi ne support level, inda price idan ya zo ya taɓa zai tashi, resistance level inda price idan ya zo ya taɓa zai sauka. Resistance level a sama yake, support level a ƙasa. Support level a ƙasa yake, ƙasa yake za ka gan shi. Support level. Haka resistance level shi kuma a sama. Resistance level a sama. Shi support, supporting price yake ya tashi sama, shi kuma resistance, resistance price yake ya sauko ƙasa. Support, resistance haka. Ya supporting price ya tashi, shi kuma resistance ya resisting price ya sauko ƙasa. Haka kuma wannan sideways market ko ranging kenan. Haka ma uptrend, wannan shi ne support level ɗinka. Support level. Wannan kuma resistance level ɗinka, shi kuma shi ne zai yi resisting kasuwar.
Resistance level. Ka ga kenan tunda wannan shi ne support level, idan kasuwa tana tafiya up trend, duk lokacin da ta taɓa support za ta miƙe, idan ta taɓa resistance za ta sauka. Sai kuma wannan inda za ta ƙara supporting yayi bayan, za ka ga ba zai ƙasa da na bayan ba. To tunda bai ƙasa da na bayan ba, bai creating lower low ba, sai ya creating lower high, ya tafi higher high. Kenan wannan up trend ne. Zai ta taɓa support level ya je resistance, support level ya je resistance, support level ya je resistance. Idan support and resistance level shi ne strategy ka, to za ka dinga bin market, duk lokacin da ta taɓa support kai buying, idan ta taɓa resistance kai selling. Haka shi ma down trend. Shi ma wannan shi ne support level ɗinka. Wannan kuma resistance level ɗinka. Idan kasuwar tana tafiya down trend, za ta zo ta taɓa support ta koma resistance. Za ka ga wannan kafin ta taɓa support ɗin nan ya yi ƙasa da wannan low ɗin, ka ga kenan ya yi creating lower low, higher low. Higher ɗin nan bai yi sama da wancan ba, ka ya zama higher low maimakon higher high. Da ya yi sama da wannan high ɗin zai zama higher high, amma tunda bai ba zai koma higher low. Nan kuma lower low, ya yi ƙasa da na bayan. Wannan shi ne down trend. Kana ganin haka wannan down trend ne, zai ta tafiya support and resistance level. Haka kowane direction yake respecting support and resistance level. Price action traders suna mai da hankali ne akan key level, support and resistance level. Za mu shiga cikin chart na nuna mana yanda ake bin direction na market da kuma key levels a trading. Idan muka duba nan, current market ɗin za ta dawo down trend ne, nan tana tafiya up trend. Idan na zana trend line ɗina, nan wajen tana tafiya up trend ne, yanzu kuma market ɗin ta fara creating lower low da lower high. Idan ka duba nan wajen, market ta fara dawowa down trend. Idan ka duba down trend ɗin nan da ta fara dawowa, idan kai marking nan wajen shi ne support level ɗinka, support level ɗinka. Market ɗin za ka ga ta fara tafiya lower low, lower high, lower low, lower high take tafiya yanzu. Ka ga wannan kenan down trend ne, ga shi nan tana zuwa nan resistance level ɗin nan, in dai za ta ci gaba da tafiya down trend, to za ka ga ta yi alamar ƙasa. Haka za ka yi ta bin market ɗin tana tafiya down. Wannan shi ne support level ɗinka, inda market idan ta zo price yake supporting ɗin shi nan. Support level ɗinka. Nan kuma resistance level. Tunda nan resistance level ne, idan har market ta tafiya down trend, ka ga nan wajen ta je ta taɓa resistance level ta sauko, nan wajen za ta ƙara zuwa ta taɓa resistance before ta taɓa support ɗin. In dai down trend za ta ci gaba, za ta zo ta baka wani source of candle confirmation ta dawo haka. Idan kuma ta gama yin down trend, za ka ga ta yi breaking line nan, sannan za ta yi retesting, sannan ta ci gaba ta koma sama. Shi in ta koma sama, sai kai zana wani support level ɗin naka daga nan. Ka ga kenan nan wajen da ta yi retest ya zama ma support level. Haka za ta yi ta tafiya tana dawowa tana taɓa support ɗin, tana tsaya a resistance. Wannan shi ne resistance level a market idan tana tafiya down trend. Bari in nuna mana idan tana tafiya up trend. Nan bayan mun san market up trend ce. Idan ka duba nan, support level ne da market take zuwa ta taɓa ta koma sama. Support level. To ga resistance level nan, market tana taɓa shi ta koma ƙasa. Wannan resistance level ne. Idan ka duba market ɗin nan, ta taɓa resistance ta dawo ƙasa, Ta taɓa support ta yi sama, ta taɓa resistance ta dawo ƙasa, ta taɓa support ta yi sama. Ga shi nan, ga shi nan tana tafiya uptrend. Idan tana tafiya uptrend, za ka yi buying ne a support, ka yi selling a support, a resistance level. To sai kuma maimakon ta shiga da uptrend, da ta zo nan bata bada wani candle na tashi ba, sai ta yi breaking line nan, ta yi breaking line nan. Kaga kenan ta yi break out kenan. Idan ta yi break out, idan muna so mu ƙara confirmation ta koma down trend, za ta zo ta yi retest kamar yadda ta yi a nan. Testing ɗin ba dole sai ya taɓo layin can ba, in dai ta retest ta yi creating lower low, to market ta koma down trend, ta koma down trend. Wannan shine support and resistance level a uptrending market. Nan ma wata downtrending market ɗin ne. Nan resistance level ɗinka, nan kuma support level ɗinka. Nan support level, nan resistance level. Market ɗin nan tana tafiya down trend, idan ta taɓa support sai ta koma resistance, resistance ɗin baya zai yi ƙasa da wancan low ɗin, zai koma lower low. Kaga kenan daman ba za ka yi trading against direction ba, sai dai ka ƙara selling a resistance level, ya zo ya taɓa support level. Daga nan kuma sai nuna alamar rejection, bai yi creating lower low ba, sai ya zo ya yi breaking nan. Da ya yi breaking ya retest, kaga market ta koma uptrend, ta yi creating higher high, ta yi creating higher high. Kana buƙatar ka understanding market structure sosai, shine za ka iya bin market ka yi trading support and resistance level. Idan muka duba nan wajen, akwai ɗan sideways market, amma ba wani babba ba ne, market ce take tafiya a waje ɗaya. Nan support level ne, sannan za ka yi selling a resistance, ta dawo support ka ƙara buying, ka yi selling a resistance, ta dawo support ka ƙara buying. Da ta zo nan wajen, maimakon ta ci gaba sai ta yi creating, ba ta yi creating equal high ba, equal low ba. Da ta dawo nan shine ta yi creating equal low, sai ka ƙara buying. To ba ta yi ba, sai ta yi breaking, ta yi retest, ta koma sama. Wannan shine support level ɗinka. Saman kuma resistance level ɗinka. Wannan shine yadda support and resistance yake. Wannan idan ka duba sideways market ne ko ranging market. Wannan kuma downtrend market, shi ma ga support and resistance ɗinsa. Wannan kuma uptrend market, shi ma ga support and resistance ɗinsa. Kowane trending market, kowane direction za ka bi shi a support and resistance kai trading ɗin shi idan kana trading support and resistance a price action concept. Price action concept yana da strategy da yawa. Wannan strategy ne na support and resistance level.